Yadda kuma yake gwada muminai da fajirai shi ne su fajiran nan da suka yi fajirci za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun hana muminai cin burin. Haka nan za su riƙa gallaza musu da azabobi iri. Su a wurin su in sun yaka nan sun hana ruwa gudu ne al'amarin, sun dakarar da shi, ba wato sun hana shi ba ma zai yi ba ke. Amma kuma ina Allah ta'ala ya duka shirin da ya yi shi kuma wannan shi ne ita ce hanyar da ya ɗauka ne ya gwada nuna. Haka nan zai zama shi kuma wannan wahala ɗin zai gamu da hannun fajirai, shi zai gwada ko wane ne imani da Allah, imani na hakika, wanda yake a shirye yake ya fuskanci kowace irin wahala a cikin da imanin nasa. Wane ne kuma in dai kowa ya imani shi, shi ma za a yi. In kuma ya zama ba haka ba, to shi kenan ba za a yi ba. Duk inda aka rufa imanin ne za a yi. To wannan ba wani abu ne mai karɓuwa ba, domin ba za a iya sanin cewa imanin ne shi ne hakika ne ko kuwa ne ba. Saboda haka da kafirai sai Allah ta'ala ya gwada mu, ya gwada imanin mu ne. Wannan hanya ce tsararriya wanda ya riga ya tsara, wato sunna ce tasa wacce take ba ta canzawa. Allah ta'ala yana cewa a farkon suratul Ankabut: ahasiba an-nasu wa an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammani za a tsara sun imani ba za a jarraba su ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna. Wannan hanya tana da amfani kan na bila adadi. Wato tana kankare zunuban mu ne, don da irin azaban da suke gaba da cikin Allah, Allah ta'ala na kankare su. Suna sa su su ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, wato suna biya
No, it's not this one.
kana kuma wato suna kusanta su da Allah ta'ala.
There's something you
Ta haka nan sai su ga ashe su kafiran bayi suna taimakon mu'minai ne wajen azabta su a cikin Allah. Domin wannan azabtarwa nan ne suke ƙoƙarin su kan su taimake su duk zunubin su ya zama an kankare. Kuma suke taimakon su su daɗa kusanta su da Allah. Kuma ma suke ingiza su ma kai su ma shiga aljanna.